A wani mataki na ganin an gudanar da aikin hajjin wannan shekara ta 2025 cikin kwanciyar hankali ba tare da matsala ba, Hukumar Jin Daɗin Alhazan Jihar Adamawa tare da haɗin gwiwar Majalisar Harkokin Addinin Musulunci da ke Jihar Adamawa sun shirya taron tuni ga maniyyata da ke faɗin jihar ta Adamawa. Taron da ya gudana a sakatariyar Majalisar Addinin Musuluncin da ke Yola. Taron dai ya samu haɗa hancin wakilan hukumomin tsaro da suka haɗa da na sojoji, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, hukumar shige da fice, civil defense da dai sauransu. Da yake jawabi a wurin taron, sakataren zartarwar hukumar jin daɗin alhazan jihar Adamawa, Malam Salihu Abubakar, kana wakilin asibitin masarautar Shelleng, ya ce hukumar ta kimtsa tsaf domin fara jigilar maniyyata zuwa ƙasar Saudiyya, domin a cewarsa dukkanin abin da suka kamata su yi domin jin daɗin alhazai sun yi shi. Ya ci gaba da.
A portal na National Hajj Commission, ana kiran portal ɗin e-Hajj. Wato domin ita hukumar alhazai ta ƙasa ta san cewa mutum kaza sun biya kuɗi kaza a Adamawa. Sannan na uku, mu tabbatar cewa mun yi screening, mun yi camping na mahajjata a lokacin da ya kamata mu yi. Domin ba ma son latti. Jiragen nan in suka sauka, bata musu lokaci yana ƙara musu kuɗaɗen da suke biya airport, kuma yana sa a yi musu tara a can ƙasa mai tsarki. Na huɗu, mun gudu da cewa duk wani wanda ya biya kuɗin shi kuma muka yi rajistan shi ya ƙarasa biyan kuɗi, to su kashi 100% za mu musu visa.
Shi ma a jawabinsa na maraba, Malam Gambo Jika, shugaban Majalisar Harkokin Addinin Musulunci a jihar Adamawa, cewa ya yi.
Zakka za ka ba da shi ko cikin ɗakin ka. Dama kalimatu shahada kam turan da ka tsinci kanka ka riga ka yi shi, yana nan yana aiki har tashin kiyama. To aikin da za ka bar gidanka, ka bar iyalinka, ka kama hanya, ka bar gari, ka bar ƙasanku, ka je ka tafi domin kai wannan ibada na farilla, babu shi sai aikin hajji. Don haka aiki ne wanda yake da sarƙaƙiya da yawa, yana buƙatar haɗin kai, yana buƙatar kuma wanda za su je su san me zai kai su, hukumomi da Allah ya ɗora wa aiki kuma su san su ne jagora, su ne kuma uban tafiya.
Kuwa shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Adamawa, Imam Bafari Umar Kyam, ya ƙara da cewa.
Sun yi aikin hajji karɓaɓɓe. Wannan hukuma da jami'anta sun shirya domin ganin an yi wannan aikin hajji mai nasara kuma karɓaɓɓe.
Sarkin Fufore kuma amirin aikin hajjin bana a jihar Adamawa, Alhaji Muhammad Sani Ahmadu Ribadu, ya bayyana cewa.
Wannan tafiya bana, muna fata Allah ya ba mu ikon yin abin da za mu yi. Allah ya sa mu yi shi cikin kwanciyar hankali da tafiyar lafiya. Na biyu, ni dan lokacin da Allah ya haɗa mu da wayannan mutanen Hajj Commission har zuwa yanzu, irin abubuwan shirye-shiryen da muka gani suke da shi, ina da confidence insha Allah za mu je lafiya mu gama lafiya.
Su ma wakilan hukumomin tsaro sun gudanar da jawabai kamar haka.
Commander na, Brigadier General BK Zawaya, ya turo ni in zo wannan wuri in saurara abubuwan da suke faruwa, idan da akwai duk wani wuri da ake buƙatar jami'an tsaro na.
Ya aiko ni zai saurari abin da ya kamata in saurara a wannan wuri. Ya ce kuma in shaida muku cewa kamar da aka saba kullum na ba da kariya daga farkon zuwa hajji har in an dawo, shi yana nan shirye da bai ba da wannan.
Ni ne nake wakiltar Nigerian Immigration Service, sannan kuma ni ne nake aka sani akan wannan harkoki na singulolin hajji
Sama da maniyyata 1,030 ne dai ake sa ran za su gudanar da aikin hajjin wannan shekara ta 2025 daga faɗin jihar Adamawa.